Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa wakilan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za su kasance a birnin Munich a cikin sa'o'i 48 masu zuwa don gudanar da sabuwar tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. An bayyana cewa ƙungiyar Red Devils tana son ta kammala siyan ɗan wasa Matthijs de Ligt da kuma ɗan wasa Noussair Mazraoui a halin yanzu. An bayyana cewa dukkan 'yan wasan biyu sun amince da kwantiragin shekaru 5 da kulob ɗin na ƙasar Ingila. Haka zalika, wakilan Manchester United sun yi imanin cewa za su dawo ƙasar Ingila tare da kammala siyan ɗan wasa de Ligt. A nan ma dai, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Hansi Flick ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba za ta sayi sabon ɗan wasan tsakiya ba a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara. Kocin ya ƙara da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana da 'yan wasa masu inganci a gurbin tsakiyarta. Wasu daga cikin 'yan wasan tsakiyar mu kawo yanzu sun ji rauni, amma za su dawo daga jinya, in ji kocin. Ya ƙara da cewa ina tsammanin muna da 'yan wasa mafi kyau a wannan gurbin na tsakiyar mu. Wani labari ya bayyana cewa wakilin ɗan wasa David Neres ya sauka a ƙasar Italiya domin tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da kuma ƙoƙarin kammala yarjejeniyarsa da ƙungiyar akan ɗan wasan. Ana ci gaba da tattaunawa tare da Neres akan sha'awar tafiyarsa ƙungiyar ta Napoli. Kawo yanzu dai, ɗan wasan yana jiran tayinsa a hukumance zuwa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham za su yi tattaunawar ƙarshe domin kammala yarjejeniyar cinikin ɗan wasa Emerson Royal a gobe. An bayyana kuɗin da ya kai euro miliyan 15 da ƙari za a miƙa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Kawo yanzu dai ɗan wasa Emerson Royal yana gab da zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, kamar yadda rahotanni da dama suka tabbatar da hakan. A nan kuma an kammala komai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta amince da yarjejeniyar siyan ɗan wasan gaba Julian Alvarez akan ƙunshin kuɗin da ya kai euro miliyan 95. An bayyana cewa tuni dai yarjejeniyar da aka amince da ita akan cinikin ɗan wasan, bayan da ɗan wasan ya amince da kwantiragin dogon lokaci da ƙungiyar ta gasar La Liga. Kawai yanzu dai Manchester City ta kammala amincewa ta siyar da ɗan wasa Julian Alvarez, kamar yadda Julian ɗin ya sanya hannu a kan euro miliyan 17 da ƙungiyar ta gasar Premier League, kuma yanzu ƙungiyar za ta siyar da shi a kan biyan farko na euro miliyan 75 da ƙarin euro miliyan 20. Alvarez yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ne kawai, kuma kocin ƙungiyar Diego Simeone shi ne ya matsa akan lallai sai ƙungiyar ta sanya hannu akan ɗan wasan. Tuni dai ƙungiyar ta baiwa ɗan wasa Julian Alvarez kwantiragin shekaru 5. Wani labari ya bayyana cewa bayan an kammala komai, kawo yanzu dai ɗan wasa Dani Olmo na shirin kammala gwajin lafiyarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Olmo, wanda shine ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa zira ƙwallaye gasar Euro ta shekarar 2024 da aka fafata, yana shirin kammala komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yayin da aka ƙulla yarjejeniya tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da RB Leipzig akan cinikin ɗan wasan. An bayyana cewa Olmo ya amince ya sanya hannu akan yarjejeniyar kwantiragin shekaru 6 har zuwa Yunin shekarar 2030, kamar yadda aka bayyana a makon da ya gabata. Kuɗin sayan ɗan wasan zai kasance biyan farko na euro miliyan 55 tare da ƙarin euro miliyan 7 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Kawo yanzu dai bayan an kammala komai, an bayyana cewa sanarwa a hukumance ce kawai ta rage. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta ƙulle yarjejeniyar siyan ɗan wasa Conor Gallagher daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Atletico Madrid da Chelsea sun kammala ƙulle yarjejeniyar cinikin ɗan wasa Conor Gallagher, yayin da Chelsea za ta samu tabbacin biyan euro miliyan 42 akan siyar da ɗan wasa Conor Gallagher zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da ta yi. A nan kuma an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Ahli ta fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham domin siyan ɗan wasan gaban Richarlison akan kuɗin da ya kai fan miliyan 50 da ƙari.
An bayyana cewa wakilan nasu sun riga sun sauka a London a yammacin jiya domin tattaunawa da ƙungiyar ta Tottenham. Manufarsa shine samun 'yan wasa guda uku zuwa guda huɗu a yankin Turai kafin a rufe kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazaran nan. Yarjejeniyar bata ci gaba ba a halin yanzu, amma akwai tabbacin cewa za a kulle yarjejeniyar da Tottenham nan ba da jimawa ba. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna ta tattauna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla domin siyan ɗan wasanta Gonzalo Montiel. Cimma sharuɗan sirri tare da ɗan wasan na ƙasar Argentina ba batu ba ne mai wahala. An bayyana cewa Sevilla ta ji amincewa da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta River Plate, yayin da ɗan wasan mai shekaru 27 ya fi son ya ci gaba da zama a yankin Turai. Kawai yanzu dai ana ci gaba da tattaunawa, kuma za a kammala yarjejeniyar nan da kwanaki masu zuwa. A nan ma dai wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyin Al-Shabab da Al-Ahli na tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United a kan siyan ɗan wasa Kurt Zouma. An bayyana cewa wasu daga cikin ƙungiyoyin Saudi Arabia ma suna zawarcin ɗan wasan, amma a halin yanzu ƙungiyoyin Al-Shabab da Al-Ahli su ne a kan gaba akan neman ɗan wasan. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin guda uku a kan siyan ɗan wasan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United sun cimma cikakkiyar yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sheffield United domin siyan ɗan wasa Will Osula. An bayyana kwantiragin shekaru 5 har zuwa Yunin shekarar 2029 tare da albashin fan miliyan 1.2 a kowace shekara. Shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta yi wa ɗan wasa Will Osula. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sheffield United za ta karɓi kuɗin da ya kai fan miliyan 10 da ƙarin fan miliyan 5 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Za a kammala duba lafiyar ɗan wasan a gobe, sannan sanarwa a hukumance za ta biyo baya. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na ci gaba da zawarcin ɗan wasan tsakiyar ƙasar Sifaniya Martin Zubimendi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad. An bayyana cewa ɗan wasan na ƙasar Sifaniya yana da batun sakinsa a kan kwantiraginsa na yanzu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad. Ga duk ƙungiyar da take son ta siye shi, za ta biya euro miliyan 60, in ji ɗan jarida David Ornstein. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna sha'awar siyan ɗan wasan baya Cristian Romero. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta dage cewa ba za ta siyar da ɗan wasan bayan na ƙasar Argentina a wannan bazarar ba. Haka zalika, rahotannin sun bayyana cewa ƙungiyar ta Real Madrid za ta sake duba lamarin a cikin shekarar 2025, tare da kwantiragin ɗan wasa Romero zai ƙare a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a shekarar 2026. In ji Ax Martin. A nan kuma an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta buɗe ƙofarta domin barin ɗan wasan gabanta Kingsley Coman ya bar ƙungiyar a matsayin aro tare da zaɓi domin sayar da shi. Kawo yanzu dai ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyar da PSG akan cinikin ɗan wasan gaban na ƙasar Faransa, kamar yadda Florian Plettenberg ta bayyana. Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa, tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al-Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jasi a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jasi daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayanmu, kawai ya ɗauki lambar Ali Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa arha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jasi wadda sai dai ku gaji da ita, ku bar wa 'ya'yanku su gaje ta.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.